بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya muke wa Allah maɗaukin sarki da ya girmama mu, ya bar mu a matsayin musulmi, kuma ya ba mu dama na azumtar wannan wata mai albarka, sannan kuma ya azurta mu da samun halattan wannan gari, garin Fiyau, ƙaramar hukumar Akko Local Government a jihar Gombe, Najeriya. Kamar yadda malam ya gabatar, kusan mu ba baƙi ba ne a nan garin kai tsaye. Muna ji a jikinmu cewa mu 'yan gari ne, saboda mun ɗan zo nan ɗin a shekarun da suka gabata. Kuma an zaɓi wannan masallaci, kuma an zaɓi wannan gari ne saboda kyakkyawar mu'amala da kuma mutuntawa da muka samu daga wajen mutanen wannan gari, musamman daga dagacin wannan gari da shi da 'yan majalisarsa da al'ummar gari gaba ɗaya. Kullum in na zo karatu garin nan zan same shi yana tsaye yana jira na zo, ba sai mun zo mun je mun neme shi ba. Muna godiya akan wannan girmamawa, Allah ya girmama ku. Wannan wata ne na zumunci, so babban abin da ya kawo mu din shine zumuncin. Mu zo mu gan ku, ku gan mu, mu gaisa da ku, mu isan muku da wani saƙo na Allah, ko yaya yake, ko da a 'yan mintuna ne kaɗan, wadda insha Allah ta'ala za mu samu ƙaruwa. A yau ina so zan yi magana ne akan wato gata da Allah ya yi wa ɗan adam da ya sa shi ya rinka bauta masa, bautar Allah, ɗanɗanon bautar Allah, musamman ƙiyamun laili, sallar dare ko sallar tarawih ɗin ko tahajjudi. Zan ɗan kawo mana misalai ne na wasu ayyuka na alheri da ake so mutum ya yawaita yi a rayuwarsa, wanda saboda falala wannan aikin an rubuta musu lada kamar mutum ya yi ƙiyamun laili. In an ce ƙiyamun laili, ibada ce guda ɗaya daga cikin ibadu da ake da buƙatar ɗan adam a rayuwarsa ya zama yana yi, shine sallar dare. Ita ba ta dole ba ce, amma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen Allah. Dan annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallama, afdalus salati ba'da al-fariida salatul layl. Sallar da tafi kowace bayan ta farilla shine sallar dare. Amma fa ku sani, arziki ne Allah yake zaɓen wasu daga cikin bayansa, yake ba su dama su rinka tashi suna yin raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, har raka'a 11, har 13. Duk lokacin da mutum Allah ya ba shi dama cikin dare, ƙarfe 3, 3:30, ƙarfe 4, 4:30, kafin a yi sallah asubahi, ya yi ƙoƙari ya gana da Ubangiji. Wannan lokaci lokaci ne mai tsada, kuma da shi ne za mu samu kyakkyawan kusanci da Allah. Daman ba abin da aka yi mu, ba a yi mu don komai sai da mu bauta Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su yi min bauta. So yana daga cikin bautawa Allah, kai bawa ka more wa rayuwa, shine ka rinka yawan sallah, kana kusantar Allah. Ku duba abin da ake a sallan nan, in ba Allah ba, ba wanda za a yi masa. Ka kabbara, ka naɗe hannunka, ka yi karatu kana cikin nutsuwa, ba za ka yi waiwaye ba.
Kai ruku'i, ka ɗago, ka yi sujjada, ka ɗago, ka yi zaman tahiya, ka yi addu'a, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan duk kana yi wa wani ne guda ɗaya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina jin babu wani ɗan adam da za ka yi masa wannan in ba Allah ba. Yana daga cikin falala da amfani na yin sallah da daddare, yana kankare zunubin mutum. Ma'ana, wanda yake yin sallah da daddare, Allah ya taimake shi yana samu ya tashi da daddare ya sallah, to sallar tana yafe mai zunubinsa. Sannan abu na biyu, yin sallar dare tana hana mutum ya fada a cikin saɓon Allah. In ka saba kana yin sallah da daddare, to automatically haka kawai zaka ji baka son saɓon Allah. Sai ga mutum ya samu kariya ta musamman, baya shiga cikin saɓon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Abu Umama al-Bahili, Allah ya masa rahama ya yadda da shi, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "Alaikum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum wa maghfiratun lis-sayyi'ati wa minha wa manhatun lil ithm." Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi da Ibn Khuzaima da Imam al-Hakim. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta hadisin, ya ce hasanun ne li ghairi. Abinda Annabi ya faɗa shine: ya ku al'ummar musulmi, na hore ku da yin sallah da daddare, ku lazimci yin sallah da daddare. Wannan shine aikin salihan bayi, mutanen ƙwarai da suka zo kafin ku, wanda suka riga ku suna raya darensu. Kuma da sallar dare ne za ku samu kusantar Ubangijinku. Dukkanmu nan ba wanda baya so a ce yana kusa da Allah. To da wannan sallah ta dare mutum zai zama na kusa da Allah. Ko sarki ne a garin ku fa, a ce kana kusa da shi abin alfahari ne. Ko gwamna ne a garin ku, a ce kana kusa da shi abin alfahari ne. Ko wani babban attajiri ne a garin ku, a ce kana kusa da shi wani abin alfahari ne. Ballantana Allah, a ce ga abin da za ka yi ya zama kana dab da Allah. Ga kuma mukaffiratun lisayyi'at, sallar dare tana kankare munanan ayyuka. Manhatun lil ithmi, sallar dare tana hana mutum ya yi sabon Allah. Magabatanmu na ƙwarai wanda suka wuce mu suka samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa yin sakaci, ba sa wasa da tashi da daddare, ko da ku shafa'i da wuturi ne su. Amma mu yin mun iya hira, mutum sai ya zauna a majalisa a dandali sai ya awa 4, awa 5 yana hira a banza, amma ba zai iya kwanciya da wuri don ya samu tashi da wuri ya gana da Ubangijinsa ba tabaraka wa ta'ala. Yau daren nan an mai da shi rana. Da yawa akwai wanda suka mai da daren su ya zama rana. Mutane sun haramta wa kansu ɗanɗanon ganawa da Allah a cikin dare. Sun haramta wa kansu jin ɗanɗanon ibada cikin dare. Mutum ya kashe darensa gaba ɗaya yana wasa, yana shiririta, hatta kai gama ya kasa tashi sallah asubahi. Asubahi ta gagari mutum. Babu asarar da ta wuce a ce musulmi ya tashi ya kasa samun sallah asubahi Wai sai da rana zai yi sallah. Iya masifa ta isa. Sallar rana? Kana musulmi? Yanzu da wani abu ake zuwa ake rabawa da asubahi nan a masallaci, wani abu mai dan bargo-bargo da romo-romo, ai kaga yadda za a cika masallaci. Wani sai ya riga wani. Amma abin da Allah yake bamu ya fi kuɗi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ma ya gaya musu haka. Kuɗi ne aka samo daga Bahrain, dukiyar musulunci daga Bahrain. Tun a zamanin Annabi aka kawo da yawa wanda na musulmi ne, baitul mali za a sa. Sahabbai da suka samu labari, ai ranar da asubahi kaka ga yadda aka cika masallaci ai. Manzo Allah ya zo masallaci, ya ga masallaci ya cika makil har da waje. Ya ce la'allakum, watakila dai kun ji labarin jiya an kawo kuɗi da daddare ko? Suka ce eh, ƙwarai ko ya Rasulullah, mun ji labari. Ya ce shi yasa na gan ku ai a masallaci, kun cika masallaci yau, yau ba a makara ba ai. Malam, ka duba wannan, sahabbai ne fa. Suka ce haka ne. Ya ce to ba kuɗin nake jiye muku ba, za a ba ku kuɗi, amma wallahi ina jiye muku tsoron fitina ta dukiya. Wani ta dalilin dukiyarsa ya halaka. An buɗe duniyan nan ga waɗanda suka gabace ku, an buɗe musu duniya, sun samu arziki, amma duniyar ta halakar da su. Ina jiya muku tsoron a buɗe muku hanyar arziki, kuɗi, su zo su halakar da ku kamar yadda suka halakar da waɗanda suka gabace ku. Wannan shi yake ji muku tsoro. Haka aka yi sallah, Annabi ya biyar rarraba musu. Akwai wani magabaci sunansa Tawus bin Kaisan. Tawus ibn Kaisan, ba mu fiye sa wannan sunan ba, amma suna ne mai kyau. Tawus sunan wani ne, eh, Tawus, eh, kamar ai ka aka ana cewa Dawisu ko? To shi kuma wannan Dawus. Eh, Allah saka sa wa ɗanka insha Allah, in Allah ya kawo, in kuma ka gama jikanka asa masa. Tawus bin Kaisan ya kai ziyara wa wani mutum. Kaga da yazo zai je mai ziyara, sai ya saita lokacin da ake sallar dare, sai ya kai mai ziyara. Shi Dawus ɗin ya je gidan wani abokinsa, da ya zo zai kai mai ziyara, sai ya je masa daidai kamar ƙarfe 3 na dare, 3:30. Yana zuwa sai ya tarar da abokin nan nasa yana bacci, ya yi nisa. Sai Dawus bin Kaisan sai ya tashe shi, sai ya ce da shi ma kuntu ara anna ahadan yanamu fi sahari. Ya ce ni Dawus bin Kaisan a sani na, ni a tunanina bai kamata ina tsammanin yanzu a irin wannan lokaci mai tsada wai wani mutum musulmi zai kwanta yana bacci ba. Kai me kai ke da bacci a irin wannan lokaci? Ka ji salaf, ka ji magabata. Haka aka wannan magana a cikin Hilyatul Auliya da Tabaqatul Asfiya na Abi Nu'aym. To wannan bawan Allah Dawus da Allah zai kawo shi ƙasan nan ko ya kawo shi duniya wannan lokacin, subhanallah. To ya zai ce akan mu kam? Mu yanzu sallar farilla ma wa yake zuwanta? Ta ranan ma ba ta dare ba, ta rana ta dole ma waye yake iya lazimtar yayi salloli guda biyar duka a cikin jam'i? Waye yake iya wannan? Sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma wani abun tausayi malam, abu na farko da Annabi ya ce za a fara yi wa mana hisabi a ran tashin kiyama shine wannan sallolin da aka gina masallaci don su. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ran tashin kiyama shine sallah. Wallahi duk wanda sallarsa bata yi kyau ba, bata cika ba a cikin mu, yana cikin tashin hankali. Da sakaci da zaka yi, Wallahi kada a same ka da sakaci akan sallar farilla. Wallahi kaga sadaka ka ba ta ma amfani ba. Duk abin da ka ke tsammanin na aikin alheri ne da za ka yi, ba zai ma amfani ba in sallar ka ba ta da kyau kuma ba ka sallah akan lokaci. Ga masallaci an gina amma ba ka amfanuwa da shi. Wajibi ne mutum musulmi ya kula da addininsa. Kai ko ba musulmi ma, duk wanda yake ma yake wani addini, ko mutum kirista ne ma na ƙwarai, shi ne yana lazimta yana kula da addininsa. In za a je coci, yana zuwa cocinsa, abin da ya imani da shi ya yarda da shi. Mai musulmi ya je masallaci, amma a same ka kai ba can ba, kai ba nan ba, ba ka zuwa masallaci sallah. In an ganka da himma, za ka tafi kasuwa ne ko za ka je gona. Da an yi ruwan shuka, gaba ɗaya hankalinka a tashe yake, za ka je ka zuba, kana jiran Allah ya baka. Amma ga Allah ya sa ka yi aiki, ka ƙi ka yi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Daga cikin rahamar Ubangiji, in kun ji na muku bayani, na gaya muku falalar wannan sallah ta dare, to cikin rahamar Allah, ladan da ya ware wa sallar dare suna da yawa ƙwarai da gaske. To sai ya buɗe mana wasu hanyoyi masu sauƙi wanda idan mun yi su za a ba mu lada kamar mun yi sallah da daddare. Kaji na ce ma sallar dare tana ƙara mutum kusanci da Allah. Sallar dare tana ƙara mutum tsoron Allah. Sallar dare tana ƙara mutum daraja a wajen Allah. Sallar dare tana hana mutum saɓon Allah. Sallar dare tana buɗe mutum hanyar arziki duniya da lahira. Babu kai ba baƙin ciki wallahi. In ka ga mutum yana cikin tashin hankali a rayuwa a gigice, to wallahi malam bai damu da yin ƙiyamun laili ba ne. Yana zuwa yana sallah da daddare, Allah zai bashi wata nutsuwa da kwanciyar hankali ta daban. Amma ku tambayi masu yi, za su gaya muku. Wanda ya saba baya iya dainawa. Ka Allah ji kan iyayenmu dattawa. Galiban zaka ga Allah ya hore musu wannan lokacin. Ana tashi, ana taɓawa, ana bugawa. Ina tuna mahaifinmu tun ina yaro ƙarami, in na rufe idona sai in tuno. Yaro ƙarami sai in tuno. In na tashi ina kuka sai in tarar da shi yana yin sallah. Yanzu gashi a raina ina tuna ga lokacin da nake jin ya fita ya ɗauki buta ya shiga banɗaki ya yi alwala. Ga buzun da yake tsaye shekaru kusan 40. Wallahi a yanzu haka ban manta ba. A lokacin muna yara mu ba mu san meye wannan ba. Kuma yanzu ina tuna masa, yanzu yana cikin kabari yana kwance. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo, wannan ibadar da ya yi ɗin Allah ya kai masa kabarinsa. To kai ma ka yi ƙoƙari ɗanka ya tuno da kai kana yin wannan. Bai kamata manya a gida su zama kamar yara ba. In saurayi yaro ya tashi ya kwanta baya miƙewa baya kusantar Allah saboda samartaka da yarinta, kai da kake dattijo kana kusantar kabari. Malamai suka ce duk wanda fa furfura ta fara zuwa masa fa ana nuna masa ka shirya ne, ka haɗa kayanka. Mafita kaya ma da sai dulluki fa sai ya luko, ka haɗa kayanka, alamar furfura ta zo maka. Da da ƙarfinka, ƙarfi ya ragu. Da kana iya tauna kowane ƙashi, yanzu ko baka iya cin kowane ƙashi. Da komai aka kawo kana ci, yanzu ko ba komai kake iya ci ba. Da kai kake kaza, kake faskare, sai ka faskare bishiya guda, yanzu ko reshe ɗaya ma ba za ka iya faskara ba sai dai 'ya'yanka. Kana kallo ana nuna maka ƙarfinka yana raguwa, amma baka wa'aztu ba. So ya kamata mu kusanci Allah. Duk wanda ya gagara yin ƙiyamun laili, bai samu yin sallah da daddare ba, to kada waɗannan ayyukan da za mu faɗa su wuce masa. Dan zai iya yiwuwa sallar daren ta wuce ma. To amma waɗannan ayyuka da za mu lissafa kar ka bari su wuce ma. Amma nan ni ba ina nufin cewa mutum ya zauna ya ƙi sallar dare tun daga wata garaɓasa an kawo ba. A'a, su magabatanmu na ƙwarai suna da nishaɗi akan duk wani wuri na alheri. Duk aikin alheri suna da himma akai.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyi ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya koya musu wasu ayyuka masu sauƙi ga wanda ya kasa yin aiki mai wahala. To Annabi ya koya mai aiki mai sauƙi, kuma Allah ya kaddara wanda ya yi wannan aikin mai sauƙin za a bashi kamar ya yi ƙiyamun laili. Saboda Annabi yana so su yawaita aikin alheri, kai wancan ɗin, kai ƙiyamun lailin, kai sallar dare. Abu Umama al-Bahili ya ruwaito cewa manzo Allah yana faɗa, duk wanda dare ya danne shi ya kasa tashi, ko kuma yana da dukiya amma ya zama marowaci, baya iya ciyarwa. Ka san akwai marowata, Allah ka raba mu da rowa. Ana so wanda Allah ya bashi wani abu koya ne ya taimaki wani. Shi yasa aka ce mu yi aure mu tara iyali, dan a nuna mana rowa bai da kyau. Kaga in kayi aure kai mai gida ne, dole ka ciyar da matarka, kaga an fara rage rowa. Bayan matarka za ka haifi ɗa, dole ka zara daga dukiyar ka ciyar da ɗan, kaga an fara rage mana rowa. Za ka zo ka aurar da ɗanka, kaga an fara rage mana rowa. To wai an fara koya ma aikin alheri tun a gida, ka ba wa matanka, ka ba wa 'ya'yanka, ka ba wa babanka, ka ba wa ƙaninka, ka ba wa yayanka, ka ba wa kaza. Kaga ka fara koyan bayarwa, bayarwa, bayarwa. To in ka fito waje kuma shi ma sai kai ta ba wa mutane. Iyayen da kake bayarwa kuma iyayen da Allah zai baka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar ko menene Allah zai mayar muku ba. Yau idan ka cire ₦10 ka bada sadaka, wallahi a kiyama za ka same ta. Allah ba ka yi asara ba. Duk wanda ya je sai dibinon ₦100 ya kawo masallacinsu ya raba wa mutane, wallahi ce ya samu ninki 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 dubu zai samu. Allah zai bashi dubu, ya bada 100 Allah zai bashi dubu. Dan alhasanatu bi ashri amsalha, har ma ila adhafin kathira, ninki mai yawa. Shi yasa Annabi ya ce ciyar da iyalinka da kake yi, loma nama ɗaya da matarka za ta ci, ko tuwo da matarka za ta ci, ko cokali ɗaya da iyalinka za ta ci a gida, lada kake samu. Shi yasa aka ce mu je mu wahala mu nemo abinci mu kawo gida don lada ne. Amma fa wanda ya niyyar lada, don wani yana ganin aikin banza yake yi, aikin banza, yana gaya matarsa aikin banza, ina ta wahala banza a kanku. To kaga ka kashe kanka, kai da kanka ka ce aikin banza kake, kana wahalar banza. To amma mu Annabi ya gaya mana ciyar da iyali lada ne. Shi yasa musulmi idan ya hada da waɗannan salloli da ibadu, da wahala ya shiga wuta. Ka ciyar da ɗanka samu lada, ka ciyar da matar ka samu lada, ka ciyar da maƙota ka samu lada. Ka yi amfanin gona mai yawa, ka ɗan auni kwano ɗaya biyu uku, buhu ɗaya biyu uku, ka ba wani. Shi yasa aka shar'anta mana zakka, aka ce mu rinka ba da zakka don mu kori rowa. To Annabi duk da haka ya ce duk wanda ya rowa ya ƙi ya ciyar da dukiyarsa, ko kuma an je yaƙi tsoro ya hana shi ya je yaƙi, to ya yawaita faɗin falyakthir min subhanallahi wa bihamdi. Kaji idan baka iya wancan, to ka yawaita faɗin wannan subhanallahi wa bihamdihi. Ga wani zikiri Annabi ya bayar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan fa innaha ahabbu ila Allah min jabal dhahabin yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jalla. Fadin subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan, wallahi ya fi ka ciyar da dutse na zinari. Kaga dutse can da kake gani, to ka ce subhanallahi wa bihamdihi kai ta maimaitawa a rana sau 100, ya fi ka ba da sadakar zinari irin dutsen can, katon dutsen nan ga can. Hadisin Imamu Dabarani ne ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta hadisin a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Kenan yanzu anan in kuna tare da ni, ga wani abu Annabi ya ba mu zikiri ne na samun lada. Za mu yi ta faɗin subhanallahi wa bihamdihi, akwai lada ƙwarai da gaske. A cikin misalai da nake so na kawo mana saboda lokaci, misali na farko shine idan kai wannan aikin to za a rubuta ma kamar kayi ƙiyamun laili. Duk wanda ya sallar isha'i da asubahi a cikin jam'i, duk wanda Allah ya taimake shi yayi isha yayi asuba a cikin jam'i, to wannan za a rubuta masa kamar yayi sallah da daddare, amma fa a cikin jam'i a masallaci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, Usman bin Affan ya rawaito hadisin, man sallal isha'a fi jama'atin kana ka qiyami nisfi layla. Duk wanda ya sallar isha'i a cikin jam'i, Allah a cikin tausayinsa da rahamarsa zai rubuta masa kamar yayi rabin darensa yana sallah. Wa man sallal isha'a wal fajr fi jama'a kana ka qiyami layla. Wanda kuma ya samu dama yayi isha'i yayi asubahi duk a cikin jam'i, to wannan kan albishirinsa Allah zai ce a rubuta masa kamar duk darensa gaba ɗaya yayi sallar dare ne. Allahu akbar. Wannan Imamu Malik ya rawaito wannan hadisin da Imamu Ahmad da Imamu Muslim da Imamu Tirmidhi da Imamu Abu Dawuda da Imamu Darimi. Albishirin ku ya mutanen Fiyau, a riƙe sallar asubahi a cikin jam'i, a riƙe sallar isha'i a cikin jam'i. Wannan hada-hada na duniya baya hana shi ya je sallar isha'i a jam'i da asuba, to insha Allah za a rubuta masa a littafinsa na ayyuka kamar yayi qiyamul laili gaba ɗaya. Lida, saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙarin kwaɗayin gabatar da salloli na farilla a masallaci, kuma kar mu yadda sallar jam'i ta rinka kubuce mana. Kuma waɗannan salloli ne dama aka ce munafukai ba sa son su. Duk munafiki ko bai san sallar isha'i, baya kuma halattarta. Haka munafiki baya son sallar asubahi, baya zuwanta. Ka san me yasa? A duhu ake yin ta. Daman shi munafiki yana zuwa masallaci ne dan riya, dan a ga ya zo. To tunda a wancan lokacin daman isha'i a cikin duhu ake, to sai ya ki zuwa tunda in bai zo ba za a gane ba. Asubahi ma a cikin duhu ne, sai ya ki zuwa tunda ba za a gane ba. To sai annabi ya kwadaitar ya ce to wanda yake zuwa sallar isha'i da asuba a cikin jam'i alama ne na imani, kuma ma za a rubuta masa kamar yayi sallar dare gaba ɗaya. Sai ka tsaya ka yi wa kanka lissafi, za ka iya jera sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, kullum kana yin isha'i da asuba a cikin jam'i. Alal aƙalli in watakila azahar ta wuce ma ka je gona ko ka je kasuwa ko ka je kaza, wanda bai kamata ta wuce ma ɗin ba.
Zaman naane wala hiite, wala lantarki.
Wala hiite, wala lantarki, sey neɗɗo jooɗa wuro mo wurtata ko? Wannan kam bai yi kyau ba. Ba wuta, ba lantarki, ga zafi, mutum ya zauna a gida ya ƙi fitowa sallah. Haba, za ka tara wa kanka wahala guda biyu? Kuma in kun lura, kamar yin sallar isha'i ita kaɗai a cikin jam'i, za a rubuta ma ladan kayi rabin dare kana sallah ko? To haka yin asubahi ma a cikin jam'i za a rubuta maka ladan kayi rabin dare kana sallah. Amma yau musulmi zai kwanta ya ta bacci, yana jin ana "As-salatu khairun minan naumi", moɗani, ba zai tashi ba. Allah kiyaye. Abu na biyu, wata garaɓasar. Yau mun zo mu raba garaɓasa ne. Amin. Duk wanda yake ƙoƙarin yana yin sallah raka'a huɗu kafin sallar azahar, nafila raka'a huɗu, yana zuwa masallaci da wuri, ya raka'a biyu ya sallama, ya yi biyu ya sallama, ko kuma ma ya haɗe guda huɗun, ya halatta ka yi guda huɗun zama ɗaya, sallama ɗaya, raka'a huɗu zama ɗaya, sallama ɗaya, ya halatta. Duk wanda yake wannan, annabin rahama ya faɗa riwayar Abu Salih mursalan, ya ce arba'u raka'atin qabla zuhri ya'dilna bi salati sahari. Rakoyi guda huɗu kafin azahar, in dai ka shirya ka seta kana yin raka'a huɗu kafin azahar, to insha Allah za a rubuta maka kamar kayi sallah da daddare ne. Allahu akbar. Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa. Albani, Allah ya masa rahama, ya ce wannan hadisin hasan ne. To kaga ashe wannan ya kamata kuma shi kuma ana nuna mana mu rinka zuwa masallaci da azahar da wuri. Wallahi ba asara ba ne idan ka je da wuri, ba kai asara ba. Kafin azahar ka je da wuri, kafin ladan ya kira, ko ladan ya kira kafin a tada sallah. Kuma wannan yana nuna a masallatai ya kamata limamai su rinka ba wa mamu ɗan lokaci idan an kira azahar, ba daga an kira a tayar ba, don a samu ladan wannan falalan, su samu su yi raka'a huɗu ɗin nan.
Waɗannan raka'o'i guda huɗu, bari ku ji falalansu. An zo an faɗa a riwaya cewa duk wanda yake yin wannan raka'a huɗu ɗin, wallahi malam, in kai raka'a hudun nan, Allah zai ce wa mala'iku ku buɗe ƙofar sama don raka'o'in nan su shiga. Ƙofofin sama Allah yake ce a buɗe. Abu Ayyub al-Ansari haka ya rawaito daga annabin rahama: arba'un qabla zuhuri tuftahu lahunna abwabu samai. Yin raka'a huɗu kafin sallar azhar, wanda Allah ya taimake shi ya lazimce su yana yi, to ana buɗe masa ƙofofin, ana buɗe musu ƙofofin sama directly, kana gama a ce su wuce wajen Allah. Abu Dawud da ya rawaito wannan hadisin da Imam Tirmidhi a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya, Sheikh Albani a cikin littafin sa Sahih Targhib wa Tarhib ya ce hadisi ne hasanun da gairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce baya fashin waɗannan rakoyi guda huɗu kafin azhar. In dai manzon Allah zai azhar, to sai ya raka hudun nan. Malam, ka duba malam hanyoyin samun rahamar Allah, amma duk mun rafkana wallahi. Malam, duniya fa ta ɗebe mu, muna cikin ruɗu fa. In ka duba hada-hadar mu da hayaniyar mu, ba ma iya yi. To ya halatta kuma karama su idan ka makara baka samu kai ba aka tada azhar, an ƙida da sallah, da ka fita waje kana zaman banza, gwanda ka rama wannan raka'o'i guda huɗu ka yi su bayan azhar, ka ce Allah ka karɓa mu. Shi yasa Annabi yana lazimtan su ƙwarai da gaske. Yaushi kansa ma an ruwaito rama su yake yi. Nana Aisha take cewa kana idan lam yusalli arba'an qabla zuhri sallahunna ba'dahu. Idan Annabi bai samu daman yin raka'a hudun nan kafin azhar ba, to bayan yayi azhar sai ya rama su. So Annabi akwai ibada, Annabi akwai son kusancin Allah. Ka ji nafila ma shi rama ta yake, ba dole ba ne ba, amma wallahi ramawa yake saboda shi yana son rahamar Allah kuma yana koya mana. So yan uwana, wannan ita ce gara basa guda biyu da nake son in isar mana dangane da wato waɗannan nafilfili. Shi yasa Abu Isa Tirmizi a cikin Sunan Tirmizi, Imamu Tirmizi, bayan ya kawo wannan hadisin yake cewa wal hadithu yadullu ala mashru'iyyati al muhafazati ala sunani allati qabla al fara'id. Wannan hadisin da muka karanta muku yana nuna mana muhimmancin alazimci kiyayewa salloli na nafilfili kafin farilla da bayan farilla. Sannan wa alamti daɗi waqtiha ila akhiri waqtil fariida. Kuma an nuna mana ashe sallar nafila ɗin nan lokacin ta yana iya yin tsawo har a kai ta ma ƙarshen lokacin sallar farilla ma kana iya nama nafilarka. وذلك لأنها لو كانت أوقاتها تخرج بفعل الفرائض لكان فعلها بعدها قضاء. Da a ce lokacin su yana wucewa ne da lokacin farilla, to da sai ya zamanto kaman ya zama an wajabta maka kai ramuwa kenan. So wannan yana nuna mana lalle yana da kyau muhimmatu wajen yin waɗannan salloli, in ji Imam Tirmizi. Garabasa ta uku, sallar tarawihi tare da liman. Na ce tare da liman saboda hadisin ya zo tare da liman, ya ce sallar asham ko sallar tahajjud. Bambancin tarawihi da tahajjud: tarawihi wanda ake bayan isha'i, kuma an ce da ita tarawihi ne saboda ana yin hutu. Idan an yi biyu sai a huta, in an yi biyu sai a huta, in an yi biyu sai a huta, har a yi guda 11 ko 13. Shine aka ce mata tarawih, wanda yanzu muke yin ta kenan a azumi. A gurguje. Kaji ko? Kaji malam ya ce a gurguje. Eh, mutane sauri a yi a gama a tafi, ba a son wahala. Amma mutum zai je banki, ATM ɗinsa zai ciri kuɗi guda, wannan ba matsala, tunda mo ita shede shede kam wala mushkila ai. Eh, wala dume wala yawuki. Eh, zai haƙura ya jira. Amma sallah idan liman ma mai daɗewa ne, sai ce kai, mu ba za mu je ba, wannan yana matsanta mana wallahi. Kuma kun ga iya daɗewar ku iya ladan ku. Wata sallar da za a yi ta da gaggawa, ba abin da za a tsira da ita illa ruku'in da sujjadan kawai, za a yi ta buga kai ne kawai, ba lada.
Ba lada. Kai da kake ganawa gaban Allah, yanzu na jin ko gaban sarkin garin ku kaje, ai ba ka so ka tashi da wuri ba. A ce shugaban kasa ya kira ka, ka zo kuna ganawa da shi, za ka so ka fito da wuri? Ai za ka so a ce kun daɗe. Ai mutum ne fa dan uwanka. To Annabi ya ce innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Lokacin da muke yin sallah, mu ji a ranmu kamar ga Allah a gaban mu, muna ganawa da shi. To yin wannan sallar tarawih tare da liman, na ce da ku tare da liman ne don muhimmancin aje masallaci a yi. In an zauna a gida an yi mutum shi kaɗai, ba laifi. In kuma aka haɗu aka yi jam'i, to wannan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Abi Zarr al-Ghifari sahabin Annabi ne, Allah ya yarda da shi, yake cewa sumna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ramadan, mun yi azumin Ramadana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falam yaqum bina shay'an ash-shahr hatta baqiya sab'un, faqama bina hatta dhahaba thuluth al-layl. Annabi bai fito muka yi sallah da shi ba, mu muna ta yi, muna ta yi, amma sai da ya zama sauran sati guda sai gashi Annabi ya fito. Wata rana da ya zo muka fara fafata sallah, muna bin sa, yana mana limanci. Wallahi sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi. Ɗaya bisa ukun dare ana ta fafata sallah tarawih. To ina wanda suke cewa su liman ya takura musu, baya sauri? Mun lalata addininmu, mun lalata ibadanmu. Wai sallah, wai ka ji Allahu akbar, sami Allahu liman hamidda, Allahu akbar, hamidda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani wallahi a masallaci ana ba da labari da ya je irin waɗannan limaman masu gaggawa, amma yayi to ya je ya cika jakar tasa da kosai da koko, da limami ya ƙoshi, ƙoshin yayi yawa, da kunu ne, da ruwa ne, da zoɓorodo, da kankana ne, da lemo, duk wani tarkace na duniya duk ya zuba a cikin jakar tasa. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, da uban timbinsa, Allahu akbar, sami Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ana yin kura sai aka ji oh, yana amai, ya jike mutane masallaci. Allah za mu yi wa haka? Yanzu Allah za mu yi wa haka? Yanzu falalan azumin watan Ramadana ɗin nan da Allah ya mana, sakayyar da za mu masa shine wai mu ce wai muna gaggawa mu rabu da Allah, mu yi maza maza mu rabu da Ubangiji ta'ala. A'a, kada mutum ya yadda ya yardar wa kansa barna. Wallahi ko da wani masallaci ana irin wannan, to a yi wa limamin nasiha. Liman, ka sani amanar sallar mutane tana kafaɗarka. Duk limamin da ya je wa mutane garaje ya musu gilma, ko wai yanzu wai ba gilma ake cewa ba, wai wannan ake cewa vectora, uwar gudu kenan. Akwai masallacin da ake ce musu vectora, eh, wanda ba sa sauri kuma wai tirela. Tirela za ka ko vectora za ka? Ta addininmu muke masa haka. To ya kamata limamai su ji tsoron Allah, su rinka kulawa mutane ibadarsu. Liman, ya za a yi a baka amanar sallan mutane 100 a bayanka, ka zo kana musu wasa da sallah, kana yi don ka faranta wa mutane, don mutane su ce ai kai dan gaggawa ne, kai mai gama da wuri ne. Kenan yaddar mutane kake nema ba yaddar Allah ba. To sai shi Annabi ya fito ya yi sallah da mu, shine yake ce mana inna rajula idza salla ma al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Duk mutumin da yayi sallah tare da liman, sallar tarawihi, yayi sallah tare da liman, yayi jam'i, to za a rubuta masa kamar yayi sallar dare gaba ɗaya. Allahu akbar. To wannan kuma shine wato larurar mutum yayi ƙoƙari yana yin sallar tarawihin nan, ko yaya ne takura ka rinka yi, ka bi liman. In dai ka yi tarawihi tare da liman, to a wannan daren an rubuta ma ka cinye kamar gaba ɗaya daren kake yin sallah. Wannan yana nuna mana mu yi kwaɗayi akan wannan aikin alheri. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsaya ya sallah ta Ramadana, sallar tarawih, yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe masa abin da ya gabata na zunubinsa gaba ɗaya. Hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi, da Imam Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi. Wannan sallar tarawihin tsayawanta ka yi ta gaba ɗaya a watan Ramadana, a yi da kai, Za a yafe ma zunubinka gaba ɗaya. Duk laifin da kai Allah zai yafe ma. Akwai falala da ta wuce wannan? Musamman Allah ya datar da kai ka samu Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. A goman ƙarshe kenan, sallar tahajjudi, wanda ya kamata idan ba ma yi a ƙauyukan mu rinka raya masallatan mu muna wannan sallar tahajjudi. In ba ku yi ba fa, mutane fa bacci suke zuwa su yi. Amma in an daure mutum biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai suna fitowa, wani ma zai ji tunda ana fitowa shi ma zai fito ƙarfe 1 nan ya daure yayi. Amma wallahi wani in ya je ya shiga gida ya shiga bargonsa, wallahi ba zai tashi ba. Sai Lailatul Qadrin ta zo yana cikin mayafi har ta wuce. Lailatul Qadrin nan, sallar da ake yi sallar dare, Lailatul Qadri guda ɗaya in ka dace da ita, Allah zai rubuta maka kaman kayi wata 1000 kana ibada. Wata 1000 a lissafin da aka yi shekara 80 da wani abu shine wata 1000 ɗin. Shekara 80 da wani abu za a rubuta maka a littafinka kana yi wa Allah bauta, kuma duk Allah ya karɓa. So kuma duk wanda ya tashi a goman ƙarshen nan duk aka yi sallah da shi, to insha Allah ya dace da daren Lailatul Qadri. Abu na huɗu cikin garaɓasa, yau dai muna ɗiban garaɓasa, karanta ayoyi 100 a cikin dare. Ka zaɓi aya 100 ko a cikin Bakara ko Ali Imrana ko dai meye, ka buɗe Ƙur'ani alal ƙalli a dare ɗaya ka karanta aya 100. Tamimu Dari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabinmu annabin rahama ya gaya mana cewa man qara'a bi mi'ati ayatin fi lailatin kutiba lahu qunutu layla, kutiba lahu qunutu layla. Duk wanda ya daure a dare ɗaya, Allahu akbar, ya buɗe ƙur'aninsa ya karanta aya 100 ya rufe ƙur'ani, to za a rubuta masa kamar yayi ƙiyamun laili a wannan daren. Kaga in ma kana ganin ba za ka iya tashi ba, to yi ƙoƙari kai murajar aya 100, ko wanda Allah ya bashi Qur'ani yake karanta aya 100. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Darimi. Albani ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Sahihul Jami'. Kenan wannan yana nuna mana muhimmancin karatun Alƙur'ani. To ba ma 100 ba, ai kamata ya karanta sama da 100 ba. Kuma kun san me? Yanzu a tunaninku aya 100 nan minti nawa za ta ci mutum? Akwai wanda zai iya karanta aya 100 nan wallahi a minti 20. Wallahi ba ka minti 30 ba. Kurin fa a dare ka zaɓi minti 30 kafin ka kwanta bacci, in dai dare ya yi. Ba a sallah ba, kawai karatu. Ko kuma cikin dare ka tashi ka farka, ka ba wa Allah minti 20, minti 30 ka karanta aya 100, za a rubuta ma kamar kayi ƙiyamun laili. Wai mun yi mutane malam, ga hanyoyin samun rahama, me yasa muke rafkana? Mutane kurin kowa ya shiga gidansa ya rufe. In wanda Allah ya musu wadata ne, an kunna inji, an saki AC, ana jin daɗi, an manta da Allah, an manta da kabari. In bacci ne, akwai dogon bacci a gabanka wallahi. Tun da Allah ya duniya aka mutu, ake mutuwa ana kabari. Ina wanda suka mutu duk suna kwance. To akwai bacci wanda ko juyi ba za ka yi ba a cikin kabari, dogon bacci. Ina babanka yau shekararsa 20 da mutuwa? Ina yayanka yau shekararsa 7, yana nan ka binne shi a rami, yana ta bacci har 40 ma, 40 yana cikin ƙasa. Kai yanzu ga ka a nan ka samu kana zagayawa, ka tsaya ka nemi aljanna, ka nemi lahirarka, ka samu kwanciya mai kyau a kabarinka, ka rafkana. Kuma mutuwar ba a gaya maka yaushe za ka yi ta. Kana lafiyar ka kalau sai ka mutu. Mutane nawa suka mutu da ciwon sauro? Sauro fa da ɗan ƙaramin ƙwaro ne ya cije ka sai ya kashe ka. Wani tari yake kwaf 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 da daddare, kwaf kwaf yana tofarwa, kwaf kwaf yana bugawa, kawai sai ya mutu. Mutane nawa haka kawai suna kwance suka mutu? Mutum yana kwance kawai sai a ce wallahi jiya har ƙarfe 11 dare mun kai da shi. Me ya same shi? Aka ce lafiyarsa kalau, kawai an tashi an ga gawansa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu a cikin waɗannan mintunan za ka iya samun wannan, amma ina shaidan ya hana ka.
Shedan bai zai barka ba. Amma kar ku manta fa, a wurin mai shayi, a majalisa, a efsin, wurin hira, sai mu yi awa 3 ana hira, ana hiran siyasa, ana zagin mutane, ko ba ka bane ba? A banzan bazara, a iska. Yanzu lokacin wayoyi dinnan da ake da shi, wayarka kawai da daddare kafin ka yi bacci, wallahi sai ta cinye maka awa 2 kana ta duba ta. Ka duba WhatsApp, ka tsallaka ka shiga Facebook, ka shiga Instagram, ka shiga menene, ka shiga Twitter, ka shiga wane ne, ka yana dubawa, kana kallon hotuna. Kafin ka farga sai ka ga kayi awa 2 a zaune, kuma wallahi ko bacci bai zo ma ba. Mun gamu da masifa malam, an kawo mana masifa kuma mun fada mun zurma. Sai sa wallahi wani lokacin wanda ma bai da ita ma ya huta. Ita sharrin ta wayan nan da kake gani, wallahi baka isa ka kwanta bacci ba kana da WhatsApp wai baka bude ka duba ba, ka iya ba, bai zai yi ba. Facebook sai wai na daɗe ban duba Facebook ba, kuma baya karewa Facebook ɗin, ka ta dubawa, ka shiga can ka ga wancan hoton ya ja ka, ka daɗe shiga ka ga wannan. Ka Yahudawa sun iya sharri wallahi. Amma yanzu nan malam yake gaya mana, a masallaci so kake ai maza maza a ga masallar tarawihi ka fita ka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Za mu zo tambaya, rike tambayanka da cijo, yanzu zan tsaya. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa man nama an hizbi aw an shay'in minhu, duk wanda yayi bacci bai yi wuridinsa da ya saba yana yi na dare ba, sallarsa da ya saba yana yi na dare, karatun Qur'anin da ya saba yana yi na dare, to an ba shi dama zai iya rama wannan karatun aya 100 da aka faɗa bayan sallah asubahi kafin azhar ya rama. Yace fa qara'ahu fi ma baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Wannan ayoyi 100 da ake so ka karanta a dare ɗaya, da ka manta bacci ya ɗauke ka baka samu dama kai ba, to idan bayan asubahi ka zauna a masallaci ko a ɗakinka ka kunna fitila ka karanta aya 100, to da kai da wanda ya yi da daddaren duk ɗaya ne, an yi maka afuwa. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da Imamu Muslim da Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i da Imamu Abu Dawud da Ibnu Majah da Imamu Darimi. Hadisi ne ingantacce. Wani babban malami da ake ce da shi al-Imam al-Mubarak Furi, al-Mubarak Furi, Allah ya masa rahama, yana magana akan wannan hadisin da na gaya mana. Yace wal hadisu yadullu ala mashru'iyyati ittikhadhi wirdin fil layli. Hadisin yana nuna mana shar'antuwan mutum ya riki wani wuridi da daddare, wuridin dare. Wuridin dare karatun Qur'ani ne, wuridin dare salatin annabi ne, wuridin dare a'a sallar dare ne. A'a, musulmi dai lallai ya samu wani abu da zai ware da daddare yana yi. Kar ka yadda fa ka mutu fa ba ka yin wani abu da daddare fa. Sayyidina Abubakar idan ya gaba zai iya tashi da daddare ba, da isha'i in ya gama abinsa harkarsa zai je kwanta, sai ya alwalarsa ya sallolinsa na dare, sai ce zan kwanta, in Allah ya tashe ni shikenan, in kuma ban tashi ba alhamdulillah dai na yi wuridi na na dare. Yanzu wannan al'ummar sun san wuridi? Yanzu mun damu da wuridi? Mutane ai an ce wuridi sai a ɗauka a wani abu ne na bid'a, wani abu ne wanda bai halatta. Abin da ake nufi da wuridi shine wani abin da mutum zai dora wa kansa ya lazimta yana yi na neman lada. Yanzu tsakaninka da Allah a matsayinka na musulmi akwai wani abin da ka ware ka dora wa Allah, ka dora wa kanka, kana neman Allah ya amsa maka alkawari ne zaka rinka yin sa kullum? Kamar misalin kayi alkawari duk kullum insha Allah ta'ala sai ka karanta aya 10, wuridi ne. A'a, kullum sai ka je ka gaita mahaifiyarka, wuridi ne, ibada ne. A'a, kullum da daddare zaka tashi kai sallah raka'a 11 ko raka'a 5 ko raka'a 3 shafa'i da wuturi, wuridi ne. In ka ga baka tashi ba to bacci ne ya ɗauke ka ko ba lafiya. Yanzu ba kuna da wuridin zuwa kasuwa ba? Zuwa kasuwa kullum ai wuridi ne ai, saboda abu ne da ka dora wa kanka sai ka je, shine ma'anar wuridi. Ba kuna zuwa aiki ba? Zuwa aiki ai wuridi ne. So wannan yana nuna mana duk wanda yake musulmi ne to ya shar'antawa ya dora wa kansa wani wuridi da zai rinka yi da daddare.
Sannan kuma idan mutum ya kubuce masa, ya rinka rama shi koda bayan azhar ne, saboda yana da wani uzuri, bayan la'asar, bayan asubahi zuwa azhar. Yace wa anna fi'lahu ma bayna salati al-fajr ila salati zuhri kana kaman fa'alahu fil layli. Wanda ya rama tsakanin azhar da asubahi, to kaman yayi ne cikin dare. Sai ya koyan uwana, a takaicen takaicawa, wannan shine gudunmuwa da guzuri da nake so zan bamu a gurguje dangane da muhimmancin kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai karanta Ayatul Kursiyu, akwai karanta Amanar Rasulu, suna da falala su ma. Duk wanda ya karanta Amanar Rasulu, za a rubuta mai kamar yayi qiyamul laili. Sannan har yanzu kyawawan ɗabi'a, mutum ya zama yana da hali mai kyau, shi ma za a rubuta mai kamar yana da qiyamul laili. Duk waɗannan suna nan, Annabi duk yayi bayani a cikin hadisai, malamai sun yi rubutu, Allah musu rahama. Bari mu dakata anan, kar mu tsawaita muku, lokaci ne na azumi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.